أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalamu alaikum warahmatullahi Doctor.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da warhaka.
Shehi, muna lafiya?
Wallahi alhamdulillah, an gode Allah.
Masha Allah.
Ya ƙoƙari?
Lafiya kalau, sai alkhairi wallahi.
Alhamdulillah. To yanzu haka muna kai tsaye tare da ƴan uwa masu bibiya.
Na'am.
So ina sai ka ɗan mobile in naka yana abun nan, ka ɗan tsaida shi sai. Aiwa. Mumtaz. Yawwa, ya yi kyau.
Na'am.
Ya yi kyau. Barka dai, dokta.
Barka da zamu iya fara.
Kwana da yawa.
Wallahi alhamdulillah.
Ina ganin sauran mu minti 3 ƙarfe 9 ta cika. Eh.
Masha Allah.
Takriban insha Allah. Za mu jira ƴan uwa masu bibiya dai su ɗan shigo haka kafin nan sai mu fara shirin insha Allah.
Tayyib, Allah ya taimaka.
Amin, amin, amin ya rabbul alamin.
Minti nawa ne?
Minti 30 za mu yi insha Allah.
To, ya kamar yanzu za ta kare insha Allah.
Eh, insha Allah. Dama ka san shi irin wannan sau da yawa za ga idan aka zo tattauna sai ga ma lokacin ya kare baka sani.
Eh, taɓa ka lashe ne dama.
Ko taɓa ka lashe ne. Ƙwarai kuwa. Na saka. Gashi bana masha Allah ba a samu zuwa haji ba.
Ka bana dai barta kawai malam, sai a hankali.
Wallahi.
Kuma sai a hankali.
‘Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkan ku da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna marhabin da ku a duk inda kuke a faɗin duniyar nan. Saka muna ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 10 agogon Khartoum, ƙarfe 11 agogon Makkatul Mukarrama ko, Dokta?
Haka dai.
In ƙara matso maka da Saudiya kusa-kusa. Sai bayan masu bibiya a wannan shafi mai albarka, muna gode muku da kasancewa tare da mu, sannan kuma muna muku marhabin da kuma nuna farin cikin mu da kasancewa a cikin wannan kwanaki masu albarka, kwana 10 farko na Zulhijja, wanda muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace da yin ibadu a cikin su, wanda mun san cewa suna da kwanakin da Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓan ayyuka a cikin su. Da haka insha Allah za mu ji bayanai daga malam akan falalan wannan kwanaki masu albarka bi idnillahi. Da haka a duk inda kuke muna sake jaddada marhabin da ku, muna ce muku ahlan wa sahlan, barkan ku da zuwa, barkan ku da shigowa.
'Yan uwa masu bibiyan mu a Saudiya, 'yan uwa masu bibiyan mu a Afirka ta Yamma, 'yan uwa masu bibiyan mu a Afirka ta Kudu, 'yan uwa masu bibiyan mu a Afirka ta Gabas da Afirka ta Tsakiya, a duk inda kuke muna marhabin da ku, musamman ma 'yan uwa masu wanda ba sa iya kallon mu a Asiya da kuma ƙasashen Larabawa dai, musamman wanda muna da ɗimbin masu kallo a waje a nan ɗin, muna muku marhabin a daidai wannan lokaci. A yau tattaunawar tamu za ta kasance tare da Dr. Ibrahim Abdallah Rijiyar Lemu, wanda kun san shi a Africa TV 3, ya kasance a cikin shirye-shirye da dama inda ya kaddamar da shirye-shirye dama a cikin wannan tasha mai albarka wanda kun santa sawa, musamman ma a wannan lokaci ma in za ku iya tunawa ya kasance tare da mu a cikin shirye-shiryenmu na kai tsaye a ƙasa mai tsarki, inda ya dinga tattaunawa da manya-manyan baƙi da kuma alhazzai wanda suka je aikin hajji a bara kenan. Don haka dakta sananne ne a wajen ku, amma duk da haka dai wani lokaci za ka ga so da yawa kuna ganin shi a TV ne kawai, ba a san ina aka haifi dokta ba, a ina dokta yake, me yake yi da sauransu. A yau za mu ji takaitacce tarihin dokta kafin nan mu shiga a cikin abubuwan da suka shafi wannan kwanaki masu albarka na goman farko na watan Zulhijja. Da haka dakta zan baka dama a yi marhabin da 'yan uwa masu bibiyan mu a wannan shafin namu na Instagram. Marhaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna wa 'yan uwa da suke bibiyar wannan kafa mai tarin albarka fatan alkhairi da kuma fatan insha Allah ta'ala za mu shiga cikin waɗannan kwanuka masu tarin albarka cikin ƙoshin lafiya.
Wa alaikum salam wa
Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadunmu da za mu gabatar a waɗannan kwanuka masu tarin albarka da kuma sanya mu cikin masu raya su da ibada da kuma dukkan abin da zai yarda da Allah Maɗaukakin sarki.
Amin.
Kuma kare mu da dukkan talaɓeɓuwa ta shaiɗan da zamewa da kuma aikata ayyukan da za mu yi da na sani a cikin waɗannan kwanuka masu girma.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Insha Allah.
Sai uwa masu kallo da sauran muna sake jaddada marhabin da ku, sannan kuma ƙofa a buɗe take, za ku iya turo da tambayoyinku a wannan shafi. Sannan muna fatan wanda duk ya rubuto ya rubuto da sunan nasa, sunansa, saboda sau da yawa sunayen da ake rubutawa ba sunaye ba ne, lakabi ne za a ce dai ko kunya haka. Wani lokaci sunan ba zai iya fitowa yadda ake so, ballantana a karanta sunan yadda ya kamata. Malam ka kamar wani da ya ce sa.ni 7980 yake ce assalamu alaikum, ya gari, ya kuma aiki, da fatan dai kowa yana cikin lafiya, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda ya rubuta. To dakta, ahlan wa sahlan. Idan zan fara da tambaya zan ce dokta, ina aka haifi dokta?
Barkan. To a gurguje dai tsarin akwai ɗan wannan harkar tarihin rayuwar mutum galibi mu yara yanzu da muke kan gani a matasa ina ga manyan malamai ya kamata a nema.
Eh.
Amma tunda dai ka buɗe da wannan ɗin ba zan iya ce maka a'a ba.
Mm.
Ni sunana Ibrahim Abdullahi Sani, ana wani Rijiyar Lemo nan ce unguwar da na taso. An haife ni a Kano, a jihar Kano kenan.
Mm. Na'am.
Sannan kuma alhamdulillah an samu shiga makaranta tun mun fara karatun allo, sannan kuma aka shiga harkar makaranta ta islamiyya kuma boko da dai bokon da ƙarshe kuma harkar abin da shafi harkar karatun addini da larabci ya rinjaye mu.
Mm. Masha Allah.
Kasance muka tafi wannan na yi karatu SAS na gama SAS School for Arabic Studies a nan Kano.
Mm. Mm.
Na graduate 1994, sannan daga nan na tafi Niger
Na'am. Mm.
sai kenan a ƙarshen 1995, jami'ar musulunci da take sai,
Mm.
inda na gama digiri na akan shari'a and Islamic Studies.
Masha Allah tabarkal.
Sannan 1999 kuma bayan dawata da 'yan kwanuka daga Niger na samu admission a jami'ar musulunci ta Madina.
Mm.
Na tafi wanda kuma na je na sake digiri sabo a harkar hadithi.
Masha Allah. Mm.
Sannan kuma bayan nan Allah ya taimaka ina cikin ɗaliban da suka samu zarcewa da ci gaba a karatu. Na yi masters, na kuma yi PhD, wanda na gama karatun PhD na a 2015.
Ya salam.
Wanda na dawo Najeriya, yanzu muna cikin harkar da'awa a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna.
Na'am.
Ni ne sakatare na education na ƙasa gaba ɗaya, harkar ilimi da ilmantarwa, sannan kuma malami ne a tsangayar addinin Musulunci da shari'a da take Jami'ar Bayero da take jihar Kano.
Na'am.
So wannan dai a taƙaice shine abin da ya shafi.
To masha Allah dokta, an taƙaice kun mai fa'ida sosai. Ban sai bari in dan koma da mu baya sosai, dan baya kaɗan zan ce karatun da aka fara lokacin da ana yaro, ban san daga gida aka fara ko kuwa sai da aka fita.
Kamar ya karatu dai normal, na yi karatun allo. Wanda gaskiya ban nisa sosai can ba.
A wani lokaci ka san idan yaro ya taso, alal misali yana ƙarami, za ga cewa ko mahaifi ko mahaifiya daga nan zai fara karatun alkur'aninsa kafin ya fita waje ya je su nursery ko kuma su makaranta allo kamar da ka faɗa.
A galibi dai baban mahaifinmu shine kusan ya fara ɗora mu akan wannan tsarin na karatu, don na tuna shi yake mana karatuttuka kullum bayan isha'i, zai ɗora mana karatu kuma zai bibiyi karatuttukan da muka yi a makaranta a rana.
Na'am.
Na ɗaya daga cikin abin da wannan gaskiya ya mun tasiri sosai, da ni da ragowar 'yan uwana gaba ɗaya.
Na'am.
San kowa zai wannan bayan na ya ɗora mana, sannan kuma zai binciki me muka yi a makaranta. Da kowa yana tsoron dole ma ka iya karatun, don ka san ka dawo gida dole baba zai ya ka sai ka yi ka karanta mishi abin da kuka karanta a makaranta.
Za ta.
Da haka ba maganar ka gudu daga makaranta ko ka yi wasa ko wani abu makamantan irin wannan.
Kaga wannan yana da fa'ida sosai idan aka ce mahaifi shi ma ya san abin da yake yi, zai kula da karatun yara. Amma idan aka ce gida ba ta yi ba.
A gaskiya sosai, masha Allah. Gaskiya ne, alhamdulillah.
Ya salam. Allah ya ƙara ilimi mai albarka. Ta dokta, a lokacin da kai primary, ko akwai wani aboki wanda kuka yi abokantaka da shi a wannan lokaci wanda za a ce ba za ka iya manta da su ba, alal misali har yanzu kana iya tuna da su ko kuma ana hulɗa da
A suna nan kuwa, suna nan sosai. Akwai Dr. Rabi Umar Rijiyar Lemo. Yana nan tare akwai Alhaji Hamza Abubakar tare aka yi.
Aiwa.
Akwai Dr. Mutallib Ahmad,
Na'am.
limamin Triumph ko? Duk suna nan dai ire-ire waɗanda kusan sai yanzu dai su ne kusan zan iya cewa fitattu.
Masha Allah, matasa ne dai har yanzu dai, masha Allah.
Eh, har yanzu dai ana ta gwagwarmayar da'awa kuma dukkan su masha Allah. Duk tare muka yi primary nan aka gama, sannan kuma aka shiga aka sabgar neman ilimi, wanda kuma alhamdulillah har yanzu ana tare, ana ta ci gaba da abubuwa da na faɗi tashi na rayuwa da kuma harkoki na da'awa da zumunci da sauransu.
Masha Allah tabaraka. Na'am.
Alhamdulillah.
Na'am. Sai dokta, ka san irin wannan lokaci so da yawa wasu abubuwa sukan iya faruwa, yani wanda za a ce mutum ba zai iya manta, takan yi abu ne na ban mamaki, na ban dariya, na ban al'ajabi, yanayin mu'amalanka da abokan karatu ko kuma yanayin mu'amalanka da malaman ku masu karantar da ku a aji da sauransu. Yani ko a allo ko makarantar allo da sauransu ko makarantun zaure, irin wannan a daidai wannan lokaci takan yi wani abu ya taɓa faruwa haka a cikin abun da na faɗa na ban dariya, na ban mamaki, wanda ba za ka iya manta da shi ba, musamman da irin wahalhalu da gwagwarmaya da aka sha ta zuwa makaranta da sauransu.
To wahalhalu dai abun da ba zan iya manta da shi ba kusan har yanzu kuma yana cin abun da gaskiya ya mun tasiri sosai. Shine ina tuna lokacin da aka fara wahalar mai a Najeriya, 1991, zamanin mulkin shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida.
Eh, na'am.
A shekarar ne aka fara wahalar mai a Najeriya, wanda kusan wanda dai aka sani na baya-bayan nan misali. Wanda lokacin nan za ka iya kai sati baka ga gilmawar babur ba, ba ma mota ba.
Saboda rashin mai.
Ba mai kwata-kwata, ba mu gana mota ake wada ma lokacin, babur ma sai ka kwana da kwanaki ba ga ya girma a titi ba.
Eh,
A lokacin nan mun sha wahala gaskiya makaranta. Rijiyar Lemo kowa ya san nisan ta, duk wanda yake Kano Kace masa Rijiyar Lemo, ya san nisan da ke tsakanin Rijiyar Lemo zuwa SAS, School for Arabic Studies, ta wuce gidan sarki.
Na'am.
Nan wajen kwalle take, kowa ya riga ya sani. Amma haka muke tafiya makarantar nan da asuba.
Dama so za mu zo akan Rijiyar Lemun nan. Ka san sau da mutane suna tambaya gari ne ko sunan mutum ne, sunan kakashi da sauran. Za mu zo mu ji me yasa aka makala maka sunan. Na'am.
So kaga a lokacin haka muke tafiya makaranta gaskiya. Akwai dan uwa Alhaji Hamza Abubakar, dan gidan Malam Abubakar Kandahar, tare muke tafiya da shi.
Na'am.
Haka za mu shirya. Ina tuna lokacin nan mahaifiyata haka take tashi tun ƙarfe 4 za a tashe mu. Tashi daga bacci, mu wanka, in shirya, ta dafa abinci. Da uniform nake zuwa sallar asuba. Daga masallaci dama ba mu wai dawowa gida ko kai wucewa za a yi. A kafa muke zuwa SS. Karfe 8 ake shiga aji. Amma alhamdulillah gaskiya har aka gama wannan wahalan man ban taba makara ba. A kafa tun daga Rijiyar Lemo haka za mu shafa mu tafi har sai sa kafa.
Ma'ana tafiyan da ake a wannan lokaci za ta yi minti nawa alal misali, ko awa za a ce?
A'a, ai sai dai magana awa, awanni ake magana. Don aƙalla sai ma tafiyar da bata gaza ta awa 2.5 ba zuwa awa 3. Zuwa SAS. Haka za mu tafi kuma dai alhamdulillah tun da ake ba mu taɓa latti ba gaskiya, kafin 8 ɗin nan Allah ya yarda mana aji. Da ni da abokan da muke tafiya. Haka dawowa za mu ɗebo ranan nan, haka ita ma dai haka za ta dawo. Suna ɗaya daga cikin gaskiya ayyam da ba zan taɓa manta da su ba a rayuwata gaskiya. Akwai wahala a cikin su amma kuma akwai daɗi. Ɗaya daga shi alhamdulillah wannan ɗin da kuma
Takan yi a wannan lokaci yanayin ɗalibta da yanayin yarintaka, ma'ana za ga cewa mutum zai ji kaman ana takura mishi ne, kai abun nan ya dame shi da sauransu. Amma yanzu
sai ka ta jin kullum ina tuna magana da mai gidan mu, Allah ji kansa da gafarta masa, yake. Na fahimci kamar ya takure mu gurin karatuttuka ko irin waɗannan abubuwan. Abin da yake cewa, ya ce mu yanzu gatan da za mu yi muku kenan, ku tsaya ku yi karatun nan, mu tsaya mu ga kun yi karatu tun da ranmu. Ya ce ku za ku ci moriyar kayan ku nan gaban kun girma. Ce lokacin da za ku ci moriyar sama ba maki mu ba ma duniyar. To kuma yanzu gashi abin da yake faruwa din kenan yanzu. Ya rasu tun ina masters. Yanzu kaga kusan an gama karatun mu an dawo, yanzu shi baya ma nan, sai dai mu ta bin su da addu'a da fatan Allah ya gafarta musu, ya sanya aljanna firdausi ita ce mu musu, mu kuma Allah Ya sa mu cika da imani kan ta.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin amin. Sai dokta, bari mu dunkule Najeriya, mu ce bari ko mu ce kafin mu na Najeriya bari mu dan yi magana akan Rijiyar Lemu. So da yawa wasu musamman masu kallon Afirka TV suna tambaya me haɗin ka da Rijiyar Lemu, sunan gari ne ko sunan kakanka ne da yake?
Rijiyar Lemu unguwa ce, tana ɗaya daga cikin manya-manyan unguwanni a Kano. A yanzu tana ƙarƙashin Fage Local Government, kafin Fage tana ƙarƙashin Nasarawa Local Government. Rijiyar Lemu kuma ta samo asalin akwai wata katuwar rijiya kamar yadda dai masu tarihi cikin iyaye suke gaya mana. Akwai wata rijiya tana nan, wata rijiyar kankare. Akwai gefenta suka ce rijiya ce irin babban nan da ake ta kankara a da, wadda za ga tana da katon baki, ba ta ma da murfi. To gefenta sai bishiya ta fito ta tsaga ta shigo, ta fito bishiyar lemu. Irin lemo dai na wannan. So kuma ina ga ko aka cire shi tunda kullum da yau da gobe ana yawan ɗiban ruwa. So aka kare icen. Haka dai wasu da masu tarihi. Ka zai waɗannan abubuwan ba taskake su ake ba, ba rubuta su ake ba. A fahimci gaskiyar abu ko kuma yawwa labarin labari ne, haka za a ta cewa gashi gashi gashi. Ta ɗaya daga cikin tsofaffin unguwanni a Kano wanda da haka ba abin mamaki ba ne an samu irin wannan ɗin. To mu dai ta haka muka, amma dai rijiyar da ake nasabta wannan lemon ta nan ta samu wannan rijiyar dai kusan har yanzu tana nan, duk da dai yanzu ina ga kamar ba amfani da ita dan ko ba 'yan satuka na wuce ta gurin. Ita dai wannan rijiya da haka rijiya ce wadda aka ce ga abin shi wannan abin lemo din ya fito daga cikin, saboda kuma wannan ba abin mamaki ba ne da guri ne na danshi na ruwa, ko yaushe na mu'amala da ruwa.
Zaka Zai iya yiwa yau irin wani icce ko wata bishiya ta iya tsagowa ta fito daga ciki.
Zai iya fitowa.
To daga nan shi kenan aka samu sunan unguwar, ake sa wa yankin area da unguwar take gaba ɗaya ake ce masa Rijiyar Lemo. Kuma dai wanda har yanzu gurin yana nan, kuma alhamdulillah unguwa ce da take cike da ɗan adam, cike da ɗaliban ilimi, cike da manyan bujiman malamai. Akwai malaman mu su Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo.
To da yawa dai za ga masha Allah malamai a Najeriya za ga kowane da yana ƙoƙari ya danganta kansa da garinsu.
Haka dai. To ai ka san dai ba wai ba malamai umuman kusan a Najeriya za gani, musamman da ko wasu jihohin da za ka ga galibi sukan liƙa kansu da unguwanninsu misali ko da garuruwansu misali. Ana samun irin wannan gaskiya. Inda kuma za ka gani hakan kusan yanzu ya zama da jiki sosai a Najeriya. Wanda ya taƙaice shi da abin da ake faɗa gaba da wannan.
Da fatan masu bibiya dai sun ji wannan ƙarin bayani. Sai dokta, na san da aka yi a matsayin ɗalibai alal misali, za ga cewa ka samu wani aboki wanda kuke alaƙa kud da kud da shi, wanda za a ce ko dai kai ka yi masa tasiri ko kuma shi ma ko shi ya yi maka tasiri a wajen karatunka, ko kuma wani malami alal misali ya zamanto ya maka tasiri wanda kake ganin cewa kana sha'awa kaga cewa ka zama irinsa alal misali. Ban san ko za a iya faɗa mana irin wannan abokai ko malamai?
To cikin malamai bara mu da faro da malamai dai kaga gaskiya akwai su. Ko wanda ya mun tasiri a rayuwa sosai gurin wannan. Farko akwai marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah gafarta masa.
Na'am.
Da mun yi karatu sosai tun kafin tafi Nijar. Wai kuma karatu ma na gama gari da yake a masallaci.
Kai tsaye.
Na?
Ɗalibinsa ne kai tsaye kenan shi
Eh, mun yi karatuka, akwai karatuttuka na kusa sosai da ya keɓe wasu daga cikin fitattun ɗalibai yake muke yin karatuttuka da shi. Na karatun adab da harkar larabci, sannan harkar usulul fiqh da su hadisi da makamantansu. Kuma ya ware mana karatuttuka da muke yi, ya keɓe mu a kusa da nan gidansa muke zuwa muke wannan, banda kuma janar karatuttuka da muke wannan. Na tasirantu da bawan Allah nan gaskiya ta ɓangarori da dama. Na farko ɓangaren tarbiyya. Mutum ne wanda gaskiya murabbi jiddan bi kulli ma ta'anihi kalima.
Ya salam.
Na biyu, ya mun tasiri ta wajen yanayin mu'amala. Yadda yake Allah mana suke ya bashi ilimi ga ɗaukaka ga wannan. Amma tawadu'unsa zai baka mamaki, zai baka sha'awa.
Na'am.
Haka zai zo yana tsokanar ɗalibai, sakin fuska haka da sauransu. Abu na uku inda zaka jinjina masa, zai wahala ɗalibinsa ya shiga wata matsala ko wata sabga ta taso masa, ko ba matsala ba, sabga ta taso masa bai shiga cikin abun ba. Ko dukiyarsa da wajaharsa misali, musamman da abubuwa ne su shafi na kuɗi, zai cire zai maka. Ba wani baya jin komai.
Yani kenan ba za a ce dai kamar ka san akwai wasu malamai wani lokaci so da yawa sun fi me zan ce, sun fi ka taimaka min dokta.
Wasu malamai da za gani akwai
Dogaro ga suna dogaro ga ɗalibai, yani sai dai shi ɗalibi ya samu ya ka masa.
Babu kam, shi na ɗaya daga cikin mizarsa gaskiya, ba maganar dogaro da ɗalibi.
Na'am.
Ɗalibi zai fahimci.
Ina ganin bari mu ɗan yi takaitaccen hutun rabin lokaci, sai mu dawo insha Allah.
To shi
Kar kai nisa akwatin talabijin ɗinka. That's
Ya fita ne?
Yan uwa masu kallo da sauraro, mun je takaitaccen rabin lokaci tare da Dr. Ibrahim Sani Rijiyar Lemo, wanda muke tattaunawa tare da shi akan rayuwarsa ta neman ilimi, wanda muke jin irin bayanan da yake da kuma wanda kuma ƙara bayani malam har ya yi digirinsa na digirin digirgir. Da haka malam ya sake dawowa, za mu ci gaba da tattaunawa insha Allah. Dakta, barka da sake dawowa.
Barkanmu dai.
Sai Dakta, ka san irin waɗannan bayanai suna da mahimmanci sosai, musamman ma a rayuwa, idan mutum ya kai wani mataki na ilimi. So da yawa mutum bai san irin wahalhalun da aka sha wajen neman ilimin ba, amma irin wannan bayanai su suke sa mutum ya fahimci irin darussan da suke ciki, da kuma wahala ba za ta sa wai mutum ya daina neman ilimi ba. Shi dama ana cewa awwaluhu murrun wa akhiruhu hulwun. A farkon zaga ɗaci ne da shi, amma a ƙarshe kai ne za ka yi ta jinsa kamar zuma, masha Allah.
Gaskiya ne.
Sai Dokta, kana ba mu labarin mu'amalanka da Sheikh Jafar rahimahullahu ta'ala, Sheikh Jafar Mahmud Adam, mu'amalanka da shi.
Kaga wannan a taƙaice gaskiya, kuma duk wanda ya zauna da shi zai gaya maka wannan gaskiya. Don da yawa haka cikin du'at haka, ba wai ma ga ɗalibai ba, har du'at sa'anninsa, wannan abokan da'awarsa da sauransu, gaskiya irin wannan mu'amala yake musu. Mu'amala ce wadda za a gani zai shiga cikin sabgoginsu ya tallafa da makamantar irin waɗannan. Gaskiya ya bar mun wani tasiri sosai, ya bar mun wani tasiri sosai gaskiya game da shi a rayuwata.
Ai za ce lalle akwai dangantaka sosai tun da masha Allah hamma an yi alaka.
Sannan kuma kaga ko Akwai wani suna da ya taba gaya muni da shi ya samu wannan suna, amma dai bai kamata ma in faɗe shi a nan ba, mu dai je zuwa. Na biyu a cikin su shine kaga banda malam na shi ya riga ya rasu, Allah gafarta masa, Allah ya karɓi shahadarsa.
Ma dokta, kafin nan akwai wata nukta mai muhimmanci a nan wadda nake so mu dan magana a kanta. Nakan ji cikin karatukan malam yana cewa wannan kujeran da nake a nan dole wata rana in barta wani ya zo ya haukanta ya ci gaba da tafsiri. To wannan magana tana da mahimmanci sosai. Me yake nufi a nan kenan? Shi a matsayinsa wanda ya san cewa wata rana baya nan, dole kenan ya gina waɗansu na bayan shi wanda za su zo su gaje shi a wannan. Ba za a ce a tunda Malam Jafar ya mutu shi kenan, Allah ya ɗauki ran shi kenan, kujeran da yake tafsiri ko in ce majalisinsa su kenan, ba za a samu wanda zai mai gurbin sa. Ban san wajen gina ɗalibai wanda za a ce yanzu dai za a iya nuna su a ce wannan ai Malam Jafar Mahmud Adam shi ya gina su.
To ai banda wannan zaka iya masa wannan fahimtar kuma daidai ce. Wata ɓangaren kuma idan ka ƙara zurfafa ma tunani zaka fahimci akwai nau'i na tarbiyya a wannan magana ta da yake. Ta ɓangaren zai iya yiwuwa ko da yana da ran, idan ya je ya assasa guri ya ginu ta hanyar ilimi da da'awa, ya tabbatar da akwai waɗanda za su iya riƙe wannan abin a yankin, ya bar wannan gurin, su kuma 'yan gurin su zo su ci gaba da gudanar da wannan gurin. Aka yi ɗaukar shi ba sai ya bar duniya. Wanda kuma wannan
Ba za a ce dole sai dai idan akwai malam ba.
To ai misali akwai irin waɗannan ɗin da ya yi. Misali kamar garin Bauchi, yana ɗaya daga cikin wanda ya haskaka garin Bauchi da harkar sunna, harkar neman ilimi. Lokacin da aka kai aka kawo matasa, masha Allah, irin su Dr. Ibrahim da Sina da makamantansu, sun taso sun riƙe abun. Kaga tun da rayuwarsa kaga ya ja baya da zuwa Bauchi sosai, ba wai kamar da ba. So da ya san ga waɗansu wanda ɗalibansa ne da suka yi karatu, sun tsaya sun yi abin da ya kamata, yanzu sun kawo ƙarfin da za su iya yin wannan ɗin.
Ya kamata su ma ba su
janye wasu ma a ba su. Wannan tarbiyya ce gaskiya mai matuƙar muhimmanci wanda za a gani da yawa wasu ba su da irin wannan ɗin misali. Amma shi kaga yana da
Shi ne za ga wani lokaci sai ga mutum a matsayinsa na musamman a mimbari za a gani. Idan mutum
ta kaga shi ya kawo wannan tsarin ma na liman mai yin huɗuba, ba wai kullum na'ibi sai wani na'ibin sai shekara 2 3 ba ji muryarsa. Kaga ko ɗan adam Ba kowa zai iya haƙuri da wannan ba, sai ga ana ta samu. So kaga shi ɗin nan ibansa a masallaci, kaga raba musu duty. Hudu ba juma'a kaza wane ne zai wa, juma'a ta biyu ta kaza wane zai yi ta, juma'a ta kaza wane zai yi ta. So kaga duk wannan shi ma tsari ne na gaskiya cike da ba wannan bawan Allah, Allah gafarta musu, cikin rayuwarsa cike ta gaskiya da abubuwan izina gaskiya da ya kamata. Wannan shi ya rasu, muna fatan Allah gafarta masa, Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sanya aljannar firdausi ita ce makomarsa, mu kuma Allah ya kyautata namu ƙarshen. Ƙarshen sa yayi kyau sosai, alhamdulillah.
Idan mun duba ma alaka ta ko da ba ta ɓangaren ilimi ba da sauransu, ɓangaren za a ce dangantaka da sauransu, ai an kulla alaka ta nan ko, dokta?
A wannan barci wannan personal abu ne ai ba. Personal ne, ba buƙatar wannan. Wani na biyu wanda kusan yanzu muna tare da su a rayuwa gaskiya, wanda ya mun tasiri a rayuwata sosai.
Na'am.
Wanda a cikin rayayyu yanzu da muke da su, gaskiya ba wanda ya mun tasiri ya kuma taimake ni a ɓangaren neman ilimi fiye da shi, shine Dr. Muhammad Sani Umar Jalil.
Ya salam.
Wasu na ɗauka ma ko ɗan uwana ne, ɗan uwana ne a musulunci. Amma ƴan uwantaka ta jini babu, sai dai ƴan uwantaka ta musulunci da kuma ta zumunci ta guri guda. Duk tare, don saboda Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo tun ina primary yake karanta da.
Ya salam.
Tun primary yake karanta, kuma har yanzu bai daina karanta da ni, malami na ne har yanzu na. Malami na ne. So gaskiya yana da falala sosai, da amfana da shi tun primary ne karatu, haka da lokacin da je Madina, bal da shi da Dr. Da shi da Sheikh Jafar Mahmud Adam suna da falala sosai gurin maganar zuwa na jami'ar musulunci ta Madina. Musamman Dr. Sani, shi ya shiga ya fita ya rubuta takarda ta aje a mun interview na maganar ya ta faɗi tashi gaskiya. Sa ina kiyaye masa wannan ƙimar tasa gaskiya, yana da falala da yawa a kaina gaskiya. Ina fata Allah ya saka masa alkhairi kuma ya dubi bayansa.
Ya ƙara masa rayuwa mai albarka, amin.
Na muka je Madina ma haka na ta karatuttuka a gurinsa gaskiya, personal karatu a gidansa nan zan ya sassa min karatuttuka wanda da yawa sun taimake ni kuma a rayuwata. Sai karatukan da muke yi har yanzu nan ina amfana da shi ta ɓangarori da yawa na ilimi da Allah masa. Bawan Allah ne da Allah ya masa baiwa ta ilimi ta ban mamaki gaskiya. Wa ujuba ne a ɓangaren abin da shafa
Ai
Allah ya masa baiwa.
Laraba ma masu karanta rubutunsa, littattafansa da sauransu, su ma karanta suna mamaki, ballantana ƙwarai kuwa.
A so ɗan baiwa ne sosai. Sosai sosai. So gaskiya wannan ya mun tasiri sosai gurin harkar yanayin tsarinsa na tarbiyyarsa da ja ɗalibi a jiki da kuma tsarinsa gurin yadda zai ɗora ka akan turbar da za ka samu ingantaccen ilimi.
Ya salam.
Yana da wannan.
Dokta, a ɓangaren ɗalibai fa wanda kuka yi karatu tare da su, alal misali, akwai wanda za ka ce ka tasirantu da shi sosai?
Ya sosai, kaga akwai ɗan uwa Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo.
Shi ɗan uwan Dr. Sani ne?
Yawa, ƙaninsa ne. Ƙaninsa ne shaƙiƙi.
Masha Allah.
Ƙaninsa ne shaƙiƙi. Na amfana da shi sosai ta ɓangaren zamantakewa, abokai da harkar zumunci da ma harkokin da'awa ɗin da sauransu, da harkar abin da shafi harkar karantarwa da makamantansu. Ta dama rayuwa haka take, cuɗannin cuɗe ka ne. Yau suna amfana da wannan, za a zauna, yau za a zauna a yi shawara, a tattauna me ya kamata a yi, me ya kamata a wannan. So gaskiya wannan alhamdulillah yana cikin
A nan kenan abokantaka da ɗalibi mai ƙoƙari, mai jajircewa a wajen
karatu. Rabi'u sananne ne a gaskiya, yana da ƙoƙari sosai, ɗalibi ne wanda ko kulatul hadis da muka gama kusan a set ɗinsa kaga yana cikin ɗalibai masu hazaƙar da suka samu, kaga imtiyazi suka samu.
Ya salam, masha Allah.
Ya fita da daraja mai kyau wanda yake nuna maka gaskiya ɗalibi a jami'ar musulunci ta Madina ya fita da imtiyaz a kulatul hadith kuma, so kaga yana nuna maka gaskiya masha Allah yana da
La shakka duk mai sauran karatukansa akid zai Tabbatar da haka. Sai dokta, ka ɗan bamu ɓangare kaɗan na zuwan ka Madina. Ina ganin lokacin mu zan ce saura minti 3, gashi muna ta bayani, masha Allah, bayani mai daɗi, amma ina ganin za mu ɗan ƙara minti 10, Allah sai minti 10 mu yi magana akan wannan kwanaki masu farko, kwanakin 10 na Zulhijja.
Ko kuma mu ware musu
Amma kafin nan bari mu ɗan je, to mumkin ba matsala, za mu iya yin sa, amma za a ɗan tunatar da kaɗan koda na minti 2 ne insha Allah ƙarshe.
A to gara mu yin kawai, gara a yi shi kawai.
Sai ba damuwa. Bari mu ɗan je kaɗan a Niger. Tun da ka je can kayo karatu, sai da yawa za ga ɗalibai idan mutum ya zo sakandare ya gama, wance ya gama sanawiya, za ga yana shauƙin ya ga cewa ya samu Madina, ya je can ya ƙaraso karatunsa, musamman in yana karatun Islamiyya. Ban san da ka gama a lokacin ka yi yunkurin zuwa Madina ne ba ka samu ba ka je Niger? To ina ganin yan masu bibiyan mu, network ɗin malam ya ɗan samu matsala kaɗan, amma ina ganin insha Allah zai dawo sai mu ci gaba da tattaunawa insha Allah. Da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa turo da tambayoyinku a kan wannan tattaunawa. To ina ganin Dokta network ɗin nasa ya samu matsala, da fatan zai sake dawo muna nan ba da daɗewa ba. Da haka yawa masu kallo da sauraro, kuna tare da mu a tattaunawa yau ta musamman tare da Dr. Ibrahim Sani Rijiyar Lemo, wanda malami ne a jami'ar BUK wadda take jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, sannan kuma shine sakataren harkokin ilimi na JIBWIS ta ƙasa gaba ɗaya. Malam ya sake dawowa. Alhamdulillah. Na'am dokta, an samu matsalar network ko?
Eh, an samu tutsu na network.
To Allah ya tabbatar muna da shi. Sai dokta, ni ce da ka gama sakandare ko sanawiya zan ce, ban san kayi yunkurin zuwa Madina baka samu ba ka je Niger. So da yawa za ga ɗalibai irin daidai wannan lokaci za ga ana fafutuka sosai a ga cewa an samu a tafi Madina.
Haka. Gaskiya na ta ƙoƙarin wannan. Kusan wannan gaskiya amma bai sa na kuma yi ƙasa a gwiwa na ƙi zuwa ci gaba da neman ilimi. Yana ɗaya daga cikin kuskuren da ɗalibai suke a yanzu. In ya sa a ran shi yana so ya tafi wata ƙasa ko wata jami'a ya je ya karatu, to sai ta zama ba zai tafi wata wadda ya samu ba yawa, sai ce shi sai ya samu wannan wadda yake so. To kuma sai ya ɗauki lokaci ba maki, komai Allah ne yake kaddara shi da lokacin kuma da ya kaddara. Sai ga idan ba a samu dace ba ko ba a samu dacen samunta a kusa ba, to kaga sai ya zauna kawai ya watsar da shekarunsa a haka yana ta zaman jira. Wannan kuskure ne gaskiya. Kaga lokacin ba wanda ba ɗalibin da zai zo ya ce ba ya son ya je ya karatu a Madina. Na wanda muke ta fafutukan neman jami'ar ko taimaka da sahalewar wasu daga cikin malamanmu a yanzu. So kaga a lokacin gaskiya da muka gama, ni da kusan abokanmu nan su Dr. Rabiu, su Usman Sani, Dr. Usman, su Dr. Ahmad Tijani, da haka dai duk ba mu kasa a gwiwa ba, haka muka rankaya muka tafi ne. Muna neman Madinan ko muka tafi Nijar, sai muka je muka interview, muka je muka jarabawa.
Ahmad Tijani kana nufin Guruntum?
A'a, ba shi ba. Malama Tijani yanzu yana Malaysia, dan Hausa a Hausawa yake.
Na'am.
Ahmad Tijani. Tijani Abdulkadir. Tijani Abdulkadir Ibrahim. Tare muka yi SAS da shi, muka gama kuma sannan muka tafi Nijar. Shi ma tare muka gama da shi ko muka wuce Madina ko muka samu admission da shi a Madina. Amma shi yanzu ya wuce Malaysia, ya yi masters da PhD, yana Malaysia.
Na'am. Ma'ana dai yanzu dai alhamdulillah ka je Niger ka yi jami'ar ka kuma sai da ka gama sannan ka sake samun admission na
Sai da na gama gaskiya, eh, haka dai.
To ban san irin so da yawa za ga wani lokaci ɗalibai idan an je ana shekara ta farko ko ta biyu, wani ma har yana ta uku, sai ga ya samu kabul a Madina. Sai ga mutum ya bar jami'a ya koma can Madina. Ban san Za ka yi mana taliki akan irin wannan?
Ai ba wanda zai samu Madina ya tsaya kuma ya tsaya sanya. Magana gaskiya ce, magana kan mu gaskiya. Ba wanda zai samu wannan irin wannan rabo. Dan falala ce gaskiya.
Ba za ka duba Irin lokaci A ce ka har ka yi shekara 3, sauran shekara 1 ka gama, kuma sai ka bari ka fara.
Falala ce. A'a, kamar dai Kamar Nijar sanda ne a da. Ai in kai shekara 2 akwai diploma da suke baka certificate na cewa kai diploma.
Na'am.
To kaga wanda ya samu wannan, ya samu diploma, ya shiga shekara ta 3 ya samu admission. Kaga ko da ya bari ai bai yi asara ba gaba ɗaya.
Sai ya arce kawai kenan.
Yawwa, kaga ya samu dai diploma sa. Sai ya zama shekara 1 ce, ita ma ba asara ba tun da karatu yayi.
Ya salam.
An shi karatu da ya tara mai ɗumbin yawa wanda kaga shi ma riba kafa ce. Haka a duk tsarin gaba ɗaya babu asara a cikin shi gaskiya. Babu kuma ɓata wa kai lokaci. Can ya shekara 3 a kowace jami'a yake, tabbas abin da ya samu a shekara 3 ɗin na ilimi yana da yawa.
Ba shakka.
Sannan kuma ya tafi
Musamman ma jami'ar Islamiyya ta Nijar tana ɗaya da ana jinjina mata sosai gaskiya wajen ba da
Har yanzu ta ɗauki kambi gaskiya. Har yanzu a Afirka ba mu da jami'ar da ta kai ta tsakani da Allah. Har yanzu nan babu. Bi haqq. Ne na shayi wa ɗalibai wasiya maza da mata, kuma musamman mata suna da guri keɓantacce na mutunci wanda akwai kulawa. Ya dai danganta. Kawai dai yana buƙatar mace ta yi guzurin tsoron Allah, kuma ba a Nijar ba, ko ina ma take a duniya yana da kyau ta zamo ta sa Allah a lamarinta. Kuma na biyu, iyaye kasu sake ta kasancewar tana can a samu kulawa dai da za a ringa kula da ita yau da gobe, ana bibiyar me take ciki. Da ka san ɗan adam ba wai mace ba ko namijin da aka karke ya je samu gurin da babu kowa, ba mai ganin sa, ba wanda ya san shi, in ya fece sai an kamo shi, to balle mace kuma rauni na atifa da abubuwa irin wannan da sauransu.
Dokta, zuwan ka Nijar shine farkon barin ka a Najeriya?
A'a, na dan je garuruwa haka, amma eh barin na Najeriya shine 1994 in September ina tsammani. Tsakanin July, August, sorry, August ko September, na mance wanne ne. Shine zuwa na farko da na bar
Najeriya. Najeriya za ka je Nijar, kana da wasu tasawurat ko tunani da sauransu akan Nijar?
Akwai tasawurat da yawa da ake faɗa kafi'a wanda kuskure ne gaskiya. Akwai abubuwa da yawa da ake ta faɗa akan Nijar kafin mu barta. Na akwai abokan mu da yawa suka zo suka same mu, me za mu tafi mu je mu yi. Su kansu ga 'yan Nijar ɗin suna shigowa Najeriya. Na ce neman kuɗi suke zuwa, ba neman ko wasu sun zo neman karatun da ba wai shine basic abin da ke kasu ba. Duk da akwai masu zuwa neman karatu. Akwai 'yan uwa ɗaliban mu sosai da suka tafi Nijar suna zuwa. Kamar shi Malam Sani Magawata, kaga ai Najeriya ya zo
Kwarai kuwa.
A jiya ya so irin wannan. So
a lokacin Malam Ilyas Adam, ai ka san shi ko?
Malam Ilyas yanzu ya gama Nijar, yana nan, ya gama Madina, ya dawo yana nan yana ta ba da himma sosai. So amma duk wannan gaskiya ni bai ɗaɗa ni da ƙasa ba gaskiya. Na fahimtin da akwai abin da ya kai ni din gaskiya ban je ta bakin masu cewa kara tsaya. Dan ka zauna din su wanda suke cewa kara tafin kuma sai gashi mun je mun karatun har an dawo yanzu har Madina na je na gama na da yadda suke ɗin nan suna nan zaune kuma. Ba abin da aka. So bisa ni wannan gaskiya dama bai ma taɓa damuna ba ko in ji wani damuwa zan tafi Nijar. Sai na ɗauka kawai ilimi ne, in ma wani wahala ce zan je in sha dai a matakin da nake kai lokacin ba wani matsala zan iya ɗaukan, tun daga da yawa wasu sun je kuma sun abin da ya kamata su yi ɗin, sun samu karatun da ya kamata sun dawo. Ba dalilin da wani ya je ya jarraba abu ne kuma wai zan ce ba zan jarraba ba ni ma da sauransu.
Tunda da yawa an samu da yawa wanda suka je suka yi wa karatu suka dawo a can.
Sosai sosai, musamman area mun nan kusa da mu na Rijiyar Lemo da gefe gefe akwai sosai wanda kusan su ma gaskiya su suka mana tasiri suka ingiza mu zuwa mu je din. Kamar su Dr. Abubakar Magaji, Allah saka musu da alkhairi, suna da falala sosai akan wannan, da shi da Professor Khalid Hassan uwansa sun taimaka wa ɗalibai sosai gurin yin wannan. Akwai su Dr. Mustapha Hassan Abdallah ɗan guguwa, su ma kaga duk dai cikin manyanmu ne yayye waɗanda suke sun karantar da mu ma wasu ɓangarora na harkar abin da shafi harkar ilimi na ɓangaren lugha arabiyya na larabci da sauransu. So duk gashi muna ganin alkhairin da suke zuwa sun yi karatuttukan So muka ga gaskiya ba dalilin da mu ba za mu je din ba.
Da zai sa mutum ya zauna.
Suka kwaɗaitar da mu kuma suka nuna mana ga yanayin hanyar da ake samu din. Akwai dan uwa Malam Abdulbaki. Abdulbaki yana ɗaya daga cikin wanda ya shahara gurin taimaka ɗalibai shi ma gaskiya gurin su je su yi karatu a Nijar da sauransu. So haka ne.
Masha Allah, Masha Allah.
Allah saka musu alkhairi.
Duk da na san al'adun da suna kusa da juna, amma duk yadda ake akwai ana samun bambanci, tun da Najeriya renon Ingila ce kuma Nijar renon Faransa. Daga nan ma yaren Faransanci da Ingilishi zai bambanta. Na san kana tsallaka za ga cewa yanayin akwai ɗan bambanci.
Haka ne.
Kuma yanayin abinci da sauransu, ban san za ka iya tuna abincin da ka fara ci a Nijar?
To, abin da fara ci akwai wani abinci da suke ce masa surundu.
Surundu ai da faduka kenan malam da abun na Najeriya.
Ka san mun je gurin sayan abinci duk sai da aka ringa koya mana su surundu. Nace shi waye surundu? Aka ce ai abinci. Da wannan makaroni kaga.
Makaroni.
Da kuma wata awa aka gaya musu da tuntsire dariya, aka ce suna abinci ne dundu. Doya kenan.
Doya kenan.
Eh, to kaga dai haka dai gaskiya abubuwan da kafin dan saba haka dai haka yanayin tunda yanayin cimar haka yakan ɗan sha bamban. So amma kuma gaskiya masha Allah abinci ne mai daɗi gaskiya, musamman ita wannan sirrin din wata dahuwa da ake mata malam, masha Allah. Dan dankali haɗa da naman nan haka da sauransu. Sai kawai bara da yana wasafta kan masu kallon mu yawun su ya fara tsikiya.
Ai ni ma ka tuna min da gida ai. Dan ji kamar
Allah kamar da tapioca, kaga a Nijar da fara shan tapioca ma.
Ka sha tapioca?
Eh, tapioca ita kuma a wannan muke da daddare a makaranta haka an dan dawo daga restaurant an yi dan wannan din abinci, mutum ya dan yi karatu wajen 11 12 haka kafin a kwanta haka, sai yawa an haɗa da abokai haka sai a dan dafa ta da atayi.
Ka san
Atayi lokacin da na fara shan sa kwana ne ban bacci ba. Musamman premier aka bani.
An baka na farko kenan.
Eh, aka ban premier, aka bani deuxième, aka ban troisième. So ina son shayi ne. Na zauna gurin wani kawai ringa banka mun shi malam. Ai nan da nan malam je na zauna na kasa bacci har kashe gari. Da zo na same na ce kai ba za ka ƙara shan wannan shayin naka ba. Yana ta dariya. To kuma daga baya da aka zo aka saba.
Ga wanda bai saba sha musamman ma na farkon nan. Za ka ce zan hana ka bacci, musamman ɗalibai a can. So da yawa idan mutum yana karatun dare za ga shi yake sha.
Duk shi ne ma gaskiya
Kuma ai a hostel a can Jos da muka yi karatu za ga su tapioca idan an je hutu. So da yawa ɗaliban mu na karatu a Najeriya sun san mu da wannan tapioca. Ban san akwai daga cikin abun da ya shahara a Nijar akwai wannan nama wanda ake gasawa a abun nan a hanya, ban san ko ka taɓa cin irinsa?
Nama.
Naman rago.
A nama ai sosai, ni inda yake bari naman Nijar ina ta faɗa shi ko kwanan nan muna hira nake cewa inda zai bari saboda shi ba yanka shi ake ba, saran shi ake yi da adda. So buɗe shi ake yi, ba mu yadda za gan shi kit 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 haka ɗin nan ba gaskiya. Da haka in dai nama ne dama sai Nijar gaskiya, ka ci nama balangu sosai da sunan balangu ai sai Nijar. Saran shi ake da adda, kuma hanyar gasa shi ma ya sha bamban da nama gaskiya. Masha Allah sun kware a wannan harkar. Isa yana ɗaya daga cikin lokacin muna karatu da babbar sallah ba ma dawowa gida sai mun sallah a Nijar. Yan kwanuka raguwa. Akwai tare ne da ake yi, tare ne ko
tare ne tare ne ake ce masa a can Nijar.
A ci fito gari gaba ɗaya
unguwa. A Kano ba a cika yin shi ba ko?
A ba a yi a Kano gaskiya. Balle babu wannan.
Amma ta irin su Sokoto su Zamfara kamar su suna yi.
Eh, Sokoto suna yi saboda kusancin su ai kaga ga su ga Konni. Duk al'adun suna shiga. Amma nan tare ne yana burge, za a zo a jera raguna duk kowa zai fito da nashi a kawo a haɗa wuta, yana da kansa zai ta tsamewa har ya bushe an soke shi an kafe malam. To yan uwa dai da gare babbar sallah da tana zuwa.
Shi yasa kake son kai sallah can kenan.
A muna son mu sallah gaskiya masha Allah.
Tabbata wannan ɓangaren abun nan, idan muka koma ɓangaren karatu a wannan jami'a din ta Sahih, duk yanda aka yi shekara 4 Zan ce dai ga wani bawan Allah yana cewa Malama Zainab take cewa gaskiya ne Malam Balango sai Nijar. Ka ji abin da take cewa ko? A wata baiwa Allah da ta rubuto, Malama Zainab take cewa gaskiya ne Malam Balango sai a Nijar. Dokta yana ji na? Dokta yana ji na? Dokta yana ji na? Tabi ina ganin network ɗin dokta ya ɗan yi tutsu. Da haka yawa masu kallo da sara, ina ganin wannan shirin namu sai mun yi kashi na biyu a cikinsa. Da haka ina ganin za mu karkare wannan shirya nan insha Allah, sai kuma gaba da tattaunawa tare da dokta. Kusan ma dokta ya fita. Ma bari mu sake ƙoƙarta mu ga cewa mu sake dawo da shi. Masha Allah. Hira ta daɗi ko ce tattauna ta daɗi, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa abin da muka ji. Ga su dokta dai shekaru ne, zan ce ba shekaru masu yawa ba, amma ga shi har an yi digirin digirin saboda ƙoƙari da nacewa da jajircewa a wajen neman ilimi. Da haka wannan zai zamanto abin koyi ne a gare mu gaba ɗaya, saboda mu koyi wa'annan matasan wajen neman ilimi. Da haka yawa masu kallo da sauraro, duka duka nan zan ce sai kuma wata haɗuwa idan Allah ya sake sada mu. Da fatan Allah ya sa ya datar da mu a wannan kwanaki na 10 ga watan Zulhijja, wanda gobe Laraba idan Allah ya kai mu za mu shiga a ciki, ko in ce shine 1 ga watan Zulhijja, wanda ranar Alhamis idan Allah ya kai mu 30 ga wata na Yulin nan ita ce ranar hawan Arafa bi idnillahi subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ranar 31 ga wannan wata, ranar Juma'a kenan, za a yi sallar Idi bi idnillah. Kar ku manta wannan kwanaki ne masu albarka, suna ɗaya daga cikin kwanakan da Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓan bayi, yake karɓan ayyukan alkhairi a cikin su. Sannan suna daga cikin kwanakan da Allah subhanahu wa ta'ala yake so a bauta masa a ciki. Bautawa ibada za ka yi ta sallah na filfili, ibada za ka yi ta sadaka, ibada za ka yi ta kyautatawa, duk abin da Allah ya hore maka ka yi ƙoƙari ka yi su a cikin wannan kwanaki masu albarka. Bi iznillahi za ka samu safiya kuma za ka samu ɗimbin lela daddaki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah ku kuma ta ku ci gaba da bibiyan wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3 a akwatin talabijin ɗinta, inda akwai shirye-shirye, duk da cewa aikin hajjin bana ba irin na kowace shekara ba ne saboda yanayin corona, ya zamanto ba alhazai wanda suka je aikin haji daga ƙasashe, sai dai wanda suke cikin Saudiya. Malam Muhammad Almadani, menene maudu'in shirin? Maudu'i ne na tattauna akan rayuwar Dr. Ibrahim Sani Rijiyar, Dr. Ibrahim Abdullah Rijiyar Lemu, wanda muke tattauna da shi. Amma saboda yanayin network ya fita, da haka za mu yi sallama daga nan sai kuma wata haɗuwa idan Allah ya sake sada mu, inda za mu zo mu yi kashi na biyu. Da haka yawa masu kallo da sauraro, na ku Sani Musa Magawata ne ke cewa kusance lafiya, sai kuma wata haɗuwa idan Allah ya sake sada mu. Dukkan wanda suka shigo muna yi musu, mu ma muna yi musu haka, wanda suka ɗaga mana hannu mu ma muna ɗaga musu hannu. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi Malam Muhammad Almadani, mun gode sosai. Sai ka tarbe mu a karo na gaba insha Allah, inda za mu sake shigowa. Sannan kuma zan yi muku albishiri insha Allah wata rana za mu gayyaci ɗaya daga cikin ku ƴan uwa masu bibiya, saboda su ma kuma mu sake tattaunawa tare da ku a cikin wannan shafi namu na Instagram na Africa TV 3 insha Allah, saboda gudunmuwar da kuke ba muna godiya sosai da bibiya. Da haka ku kasance lafiya. Gobe Laraba 1 ga watan Zulhijja in Allah ya yarda, kwanakai ne masu falala masu albarka, mu dage da ibada da addu'o'i, musamman ma a irin yanayin da muke ciki na masifu wanda kala-kala da muke fama da su. Mu koma ga Allah, mu yawaita addu'a saboda Allah ya yi mana irin wannan masifu da annoba, musamman wannan corona da ta kawo muna tsaiko sosai a rayuwar mu ta yau da kullum. Na ku Sani Musa Magawata ke ta kusance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.